Garin Bama a jihar Borno a arewacin Najeriya yana ɗaya daga cikin wuraren da mayaƙan Boko Haram suka kori jama'a shekarun baya. Sai dai tun bayan da zaman lafiya ya fara samuwa, mutane sun yi ta komawa garin nasu. A hira da Husaina Muhammad, mai martaba Shehu na Bama, Umar bin Shehu Kyara bin Umar Alkanemi, ya shaida Muryar Amurka cewa suna gamsuwa da nasarorin da suke samu a halin yanzu.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tun zuwa mu zuwa yau, alhamdulillah, muna samun ci gaba sosai ta kowane irin ɓangare, ta wajen tsaro ne da sauransu duka. Lokacin da muka zo muna samun ɗan attacks kwana ɗaya biyu haka, amma yanzu za mu kwanta idonmu a rufe, hankalinmu ba zai tashi ba, ba za mu ji karan bindiga ba, ba za mu ji komai ba. Kamar lokacin da muka zo akwai wuraren da za ka iya zuwa ba za ka samu mutane ba. Amma alhamdulillah yanzu mutane sun fara komawa. Kowane rana akalla mutane sai sun shigo gari. So ina ganin ko ina ya cika yanzu. Bai gama cika ba dai, amma alhamdulillah mutane dai suna zuwa sosai. Muna samun ci gaba kuma alhamdulillah. Jami'an tsaro muna ba su haɗin kai da ya kamata. Tun zuwa mu shekara ɗaya da ya wuce muna gaya wa mutanenmu a ba wa jami'an tsaro haɗin kai, a ba su irin informations da ya kamata. Su jami'an tsaro sun zo ne sabida mu, sun zo sabida mu samu mu zauna lafiya. Su ma suna da iyalai, suna da abin yi. So amma aka turo su aka ce a zo mutanen gari kaza ba samu zaman lafiya ba, a kawo musu zaman lafiya. So dole ne mu ba su haɗin kai. Sun zo sabida mu ne, ba sabida kansu suka zo ba. So in ba mu ba su haɗin kai ba, ba za mu samu ci gaba ba. So muna gaya wa mutanenmu kullum a duk inda muke muna encouraging ɗinsu a ba da haɗin kai, a ba da dukkan information da ya kamata. Noma mun samu ci gaba sosai don shekaran baya da ya wuce da bana akwai difference sosai. Akwai wuraren da mutane ba su iya zuwa for the last 7 years or so, amma bana mutane sun je har wurin an yi noma. An samu ci gaba kenan sosai. So muna godiya ga Allah. Allah shine mai komai, mai kowa. Kuma muna roƙon Allah shekaran da zai zo na gaba ya fi na bana. Ba ma noman abun nan ba ne kawai na damuna ba ne. Hatta noman rani shi ma ana yi. Duk mun samu mutane an yi expanding territory mu inda mutane ba sa iya shiga, this year sun shiga. So muna expecting alhamdulillah next year kuma zai fi haka insha Allah. So abin da muke tsammani shine kawai kwanciyar hankali, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk inda ba zaman lafiya da kwanciyar hankali ba ci gaba. Kuma wannan dole sai an sa da haƙuri. Za mu kira mutanenmu su yi haƙuri ga abin da ya faru. Komai kaddara ne daga Allah. To in ba yi haƙuri ba a ce a ni ba zan yi haƙuri ba, ba za a yi wannan abu, ba zan yarda ba. Wani abu ya faru already ya riga ya faru. Dole a yi haƙuri a bar baya a ci gaba. To shine zai kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya.